Jama'a ba Jumada al-Akhir biyu. Na'am, yau muna 2 ga watan 6 na shekara ta 1447 na hijira daga Makka zuwa Madina, kuma haka muna 23 ga watan 11 na shekara ta 2025 in sahha al-khabar. In sahha al-khabar. Kamun mu shiga cikin siffar sallar, babban wajibin da ya kamata mutum ya yi la'akari da shi shine sahu kenan. Dan sahu yana da alaƙa sosai game da sallar kamala, kuma kowa duk wanda ya kyautata lamarinsa to dan kansa, wanda ya sakaci ma dan kansa kenan. Dan haka ɗan uwa musulmi, sahu yana da alaƙa sosai game da sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna taswiyata sufuhum min iqamis salah. Kenan sahu in bai tsaya ba, sallah bata tsaya ba. Sahu idan bai tsaya ba, sallah bata tsaya ba. Kuma sahu kai sahun yanda wanda ya saukar da shari'a ya tsara lamarin. Kada ɗan uwa musulmi kayi na raɗin kanka malam. Rashin tsoron Allah shi yake haifar da irin wannan sakaci game da lamarin ibada. Ba abin da yake haifar da shi illa ƙarancin tsoron Allah. Mai tsoron Allah ma da zaga yana kiyayewa yayi abun yanda wanda ya saukar da shari'a yayi lamarin. Nu'man bin Bashir yana daga cikin sahabban da suka karɓi ko suka yi bayani akan wannan siffar dalla dalla, ɗan uwa musulmi, na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wannan lamarin kulawa fiye da yadda ake tsammani. Wata rana ya niyyar zai yi kabbara, sai ya ga wani kirjinsa ya ɗan toho gaba a sahun. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar kabbara, sannan ya waiwaye su, ya musu nasiha, ya ja kunnensu, har ya ce da su, za ku daidaita sahunku, aw la yukhalifanna Allah baina qulubikum, ko Allah a dalilin sakacinku Allah ya jefar da kiyayya tsakaninku, zaga kuna ƙin juna. Kuma musulmi, babban abin da zai ƙarfafa ku ya kuma ƙarfafa alaƙa ku da Allah shine ƙaunar juna. Ba abin da zai haifar da ƙaunar juna kamar bin shari'a yanda Allah subhanahu wataala ya tsara kuma yanda Allah yake so. Nu'man bin Bashir ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aqbala alaina biwajhihi, ya fuskance mu da fuskansa, sai ya ce da mu aqimu sufufakum, ya ce ku tsai da sahu. To ya za sai tsai da sahu? Ce laqad ra'aytu ar-rajul minna. Nu'man Bashir ke cewa na ga ɗaya daga cikin mu taron sahabbai yalzaq ka'buhu bi ka'bi sahibihi. Me lazaq? Idan an ce lazaq malam, kamar me? Na'am, kamar abu mai danko malam, ka haɗa su da juna, sallake kenan. An gane, shine lazaq, ma'ana sun haɗu kamar sun zamanto gaba guda ɗaya. Na'am, min kabahu ka'buhu bi ka'bi sahibi, ma'ana idan sawu da idan sawu shi ake haɗa. Idan da sun haɗu, diddigan gaba ɗaya ya haɗu. Kaga wannan shine iqamatu saf. Da haka annabi ya ce wa inna taswiyatu safu min iqamis salah, ma'ana yin sahu yanda Allah ya tsara yana daga cikin tsaye da sallah. Idan sahun bai tsaya ba, sallah ma bata tsaya ba. Kuna hada yatsa malam. Na'am, wannan rashin damuwa da addini shi yake haifar da wannan abu. Yanzu da a ce abun kuɗi ne ake ba da a kansa malam. Na'am, ba gane malam sefar da naira malam, yanda ɗan canjin malam suke tsara kawunan su kamar yanzu aka bugo su daga inji malam, ko mutum ya tsara su. Amma sahun kaga kullum malam, wannan kafa shi tana arewa, wannan tana kudu, tana kudu. Kullum kuma ana jan kunne, amma har yanzu abun, na'am, an kasa gyara. Allah sa mu gane. To ƙarancin tsoron Allah idan yayi wata cikin musulmi, sai ga suna sako-sako da addinin su. Allah sa mu gane. Kenan lazaq al-ka'b bil ka'b, idun sawu da idun sawu ake hada, ba yatsa da yatsa. Yatsa da yatsa na wata sabuwar bid'a ce.
Asan bidiya ita ma tana hayayyafa ko baka? Allah samu gani. Wa minkabahu bi minkibi sahibihi, kafada da kafadar dan uwansa. Wani zaka zo cikin sallah wai har ma kai haka. Wa karantar da kai wannan ma? Na'am. Shi addini, dan uwa musulmi, kai shi yanda wanda ya saukar da addini ya karantar mala, ya tsara mala. Kakkai abin da zuciyarka za ta auno maka, dan uwa, wannan musiba ce. Wannan maka hankali zaka fada cikin masu bautar zuciyarsu mala. Son rai kuma ga lamarin addini ba ƙaramin hadari ba ne, yana iya kai mutum ga shirka mala. Kai addini yanda Allah ya sauka. Kaga wannan kafadar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wada' da qabd. Wada' kaga haka ake wada'. Wani kuma ya zo, haba dan uwa musulmi. Na'am. To musulmi, dan uwa musulmi, in na'am lamuran su in ka cika damuwa da su, za su tsufar da kai, su za su tsufar da kai mana. In ba ma dan Allah ya ba da haƙuri ya ce ka isar da sako, kai ba ruwanka, ka isar da sako. Amma annabi yake ce sayyabatni hudun wa akhawatuha. Ai mutum ga ya zo yi haka malam a nan. Na'am. In ko hadisi ra'ihi babu malam, ka zo musulmi dan Allah kai haka malam, aba dan uwa musulmi. Na'am. Wani kuma yi haka malam, an tarkace, ina aka samu su malam? Allah ya kyauta malam. Allah ya kawo mana wani shugaba mai kishin sunna. Allah abun hada sanda a ciki. Wallahi da mutan sun saitu malam, yanda mu koma zamanin Umar, zamanin Umar har shedannun mu sun saitu, sun saitu malam. Ai ba sa iya bin layin da kai Umar malam. Allah sa mu gani. To haka ake sahu, dan uwa musulmi. Kaga wannan hannun laƙe ta ake akan ƙirji, dan uwanka ma sai ya zo ya tsaya, sai sahun yayi kyau malam. Amma ka zo kai haka, dan Allah dan uwa musulmi, kai ka haifar da mi sahun gaba ɗaya ya lalace malam. To kaga zaka ɗauki mas'uliyar gaba ɗaya a gaban Allah, zaka ɗauki mi mas'uliyar gaba ɗaya a gaban Allah, dan uwa musulmi. Dan haka ka kimtsa, dan uwa. Kaga wannan wada sai ka ɗora kan ƙirji, wannan kuma haka zaka yi, haɗa su zaka yi. Dan wanka in ya zo shi ma sai ya haɗa daga nan, sai sahun idan aka kalle shi kamar sahun mala'iku. Wa inna la nahnu safun. An gane, haka ake sahu, dan uwa musulmi. Allah sa mu gane. Tayyib, bayan sahun ya daidaita, dan uwa musulmi, babbar abin da zai biyo bayan sahu shine mi? Na'am, kabbara. Ya manzo Allah yake kabbara? Na'am, kabbara yana miƙar da wannan yatsu. A ga wannan da ake miƙar da su, yamudduhuma maddan. Abu Hurairah yake cewa sunnoni guda uku wanda a zamanin manzon Allah muna yin su, galibin mutan sun daina su. Daga ciki yamuddu asabi' yadayhi maddan, miƙar da su kaga yake zat. Wallahi sallah idan ka kalle ta mala, akwai darasi a cikin sallar ma da kanta. A wannan gurin a ce kai haka, a wannan gurin a ce ga yanda zaka, a wancan gurin duk ɗan uwa musulmi lamarin zaka gani akwai sirru a cikin lamarin ma. Abun ba kara zube ba ne kurin an tsara shi. La la la, ɗan uwa musulmi, abun wanda ya samar da kashi ya tsara shi, ka bi kuma mi ka samu cikakken lada, ɗan uwa musulmi, har ga Allah subhanahu. Ta nan ne muke bambanta a gun Allah. Ba an yi sallar ba la wani ɗin manzo Allah ce sallar ka da sallar shi kamar sama da ƙasa, kamar akwai da mi da babu, kamar akwai da babu. To idan ka kiyaye sallar yanda Allah subhanahu ya tsara, ɗan uwa musulmi, zaka samu lada mai ɗimbin yawa a gun Allah subhanahu wataala. Kenan ya mudduhuma maddan, a ga wannan miƙar da su yatsun ake zat, kuma daidai ina siffa guda biyu, daidai kafaɗa ko daidai kunne, ko daidai kunne. Amma ka zo ko kai haka, na'am, ka zama kyanwa. La haula wala quwwata illa billah. Haka to Allah ya kyauta. An ba kana ga ajaib wa ghara'ib ma na cikin musulmi. Kai da almuhim ka kula. To kaga yanda zaka yi, yamudduhuma maddan, kuma ghaira la yufarrij baina wala yadummuhuma, baya hada baya warewa, daidai wa daidai. Kaga haka Kakka hada, kakka ware. Kuma an je sujuda malam, gaba ɗaya annabi hada su yake, ya miƙar da su su kalli alƙibla, su kalli alƙibla. Don inna fi salah la shughla, sallar da kanta fa akwai abin shagaltarwa. Ina ka samu damar ɗauko wani tarkace kuma? Na'am. Wata rana kuma manzo Allah sai ya yi kabbara, sai ya yi Allahu akbar, sannan sai yushir. Ishara daban, kabbara daban. An gane? Ibadu ne masu zaman kansu duka. Kabbara daban, ishara daban. Wata rana manzo Allah sai ya yi kabbara, ce Allahu akbar, sai ya ishara. Wata rana sai ya yi ishara, ya sauke, sai ya ce Allahu akbar. An gane? Sai ya ce Allahu akbar. Tayyib, idan muka ce za mu bi dalilan mala, abun zai muna tsawo ko ba ka ba? Sai dai wanda idan an ƙara duk wanda yake son malam, dalilan galibi akwai su a cikin wannan, illa wanda bai taka ya karya ba yana wajen wannan muzakkira. Na'am. Tayyib, da haka muka ce za mu yi dalili dalla dalla, duk abin zai tsawaita ko abu dalilan ko aje haka. Na'am. Ha, ga muzakkira sai ku karanta, ko munassiya ko muzakkira. Na'am. Yanzu ka san lamuran duniya sun zama munassiya ba muzakkira. Muzakkira ma'ana wai mai tunatarwa, za ta tunatar da kai ko ta mantar da kai. Yanzu ka san mutane akwai galibi akwai wasu wasa'il malam na wanda aka kawo yanzu na zamani, ka shiga ya zamanto maka malami yana baka amsa. Wannan hadari gare su malam. Akwai wasu malamai ma sun rudu da wannan lamarin, da ka buga sai baka mi, sai baka matsalan da hadisi malam. Kuma wallahi malam mun shiga galibi akwai kurakurai. Wannan wanda ba malami baka iya gane, za su tsora ka akan kuma wannan tsarin na Yahudawa. Yanzu idan suka yi haka, galibi ɗaliban da ba sa son su mallake littafai sai su bar littafai a share, abin duk yana cikin salula. Ran da suka karanci al'umma gaba ɗaya sun ƙaurace ma littafan da ƙur'anin gaba ɗaya, kowane a salula ba, sai su sa maka guba a ciki, sai shikenan sai a sa maka virus a ciki, a sa maka virus a ciki, ka zama virus abad condom, ba littafi, wancan ya ɓace. Sai ku fara saɓani cikin ƙur'anin ma, kace wai wannan aya ce. Wallahi sharrin Yahudi yana da yawa dan wa musulmi, kada ka dogara kan wannan abubuwan malam. Wallahi abun bakin ciki zaka diya daga cikin malamai sun dogara kan wannan. Za ka maka a ce maka fatwa ta Bin Baz ya faɗi, kuma ƙarya ne. Bin Baz bai faɗi wannan abun ba. Kurin tsaro wani aka yi, malaman Shi'a suka tsara abun, sai ya baka amsa. Wannan masa'ib ne wa musulmi, ku ji tsoron su dan wa musulmi. Ka riƙi littafai wanda malamai suka musu aiki ma, inda kai talib ilm ka riƙi littafai ba na 'yan kasuwa ba. Ka san littafai akwai na 'yan kasuwa, akwai kuma wanda malamai suka musu aiki malam, wannan tsada ne da su, ka mallake su malam. Wannan shi zai baka mai tabbas. Amma ko dan uwa musulmi abu ko a yanan gizo gizo malam, ina tabbas a ciki malam? Shi'a daga nan, Khawarij daga nan, Allah sa mu gane. Tayyib, a ina muke yanzu? Na'am, kabbaran harama. Kabbaran harama ishara daban, kabbara. Yanzu idan ka zo sallah kai haka, baka ce Allahu akbar, baka da sallah. Da wannan ishara ce. Sai an yi kabbara dan takbir, kabbaran harama sai bakinka ya hurta. Kuma a tsaye ake, wa qumu lillahi qanitin. Kada limami ya cika ruku'i a guje kurin ka zo a duke ka tafi, la la la, kama baka da sallah, dole sai ka miƙe zat. Kuma aslan mutum ya gaggauta shi ma haram ne. Annabi ta alaikum bis sakina fama adraktum fasallu. Ka zo a cikin nutsuwa ɗan uwa musulmi, abin da ya wuce, abin da ka samu ka sallace, abin da ya wuce na'am ka cika. Amma wasu malam a guje mutum zai zo, to sanan shedan, aikin shedan ne malam. Da ka zo da a gaggauce ko a duke za ka yi kabbara, da ka yi kabbara a duke babu sallah, ya ci nasara akan kamala. Da haka annabi ta alaikum bis sakina. Tayyib, bayan kabbara da ishara sai mi abin da zai biyo baya? Sai istiftah. Annabi yana buɗe sallah, kuma akwai addu'o'i na istiftah malam ba sa mi kilguwa. In maka yi Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil, fatir as-samawati wal ardi, alim al-ghaibi wash shahada, har zuwa ƙarshe. In ma kai Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta bayna al-mashriq wal maghrib. Wa kai Allahu akbar kabira walhamdulillah kaseera wa subhanallah bukratan wa asila wa subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk. Sannan sai ka ce a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Sannan sai ka ce bismillahir rahmanir rahim. Sannan sai a fara alhamdu. An gane? Sannan sai a fara alhamdu. Amma wani zai zo mala wannan sunonin gaba ɗaya babu su mala, ya tattake su. Ina zaka? Na'am, kaga ka bar mai lada mai ɗimbin yawa a baya. Sannan sai mi ɗora hannu akan ƙirji. Ɗora hannu kuma akan ƙirji ma da akwai siffa guda biyu na sunna wanda babu na uku a ciki. Na farko akwai alwada. Alwada ya ke yin sa? Na'am, bari in so in mun yi siffar gaba ɗaya tukuna sai mu karanta dalilai daga baya, ko ba ka? Na'am. Tayyib. Alwada hadisin Wa'il yanda da ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli sallar manzo Allah ya ce kana yada yadahu al-yumna ala zahri kaffi yadihi al-yusra, sai ya ce ala ar-rusghi was-sa'id. Aga dole sai mi yatsun hannunka na dama sun hau akan tsintsiyar hannun hagu da wuya haka. Kaga ala ar-rusghi, wannan shine ar-rusgh, was-sa'id, wannan shine sa'id. Kaga haka shine al-wada, wannan shine al-wada. Kuma yad'uhuma ala as-sadr. Malik ya ce ala an-nahr, amma sokiya zaka dora su. Imam Malik. Na'am, duka duk sadar ne, duk ƙirji ne, ko ba ka? Ala sadar haka zaka. Kuma abin da zai baka mamaki malam, Malikun ya zo da hadis na wada a cikin Muwatta, amma abin mamaki malam, zaga Malikiya gaba ɗaya sun tafi akan sadal. Idan suka ɗauko sadal? Yanzu kai idan kana son ka kafa hujja da maganganun Malik, ina za ka koma? Muwatta za ka koma malam, ba za ka koma Lawali ba da Sani, ko ba ka? Ba za ka koma wannan. Amma abin bakin ciki za ga Malikiya malam galibin su sun bar. Malikun da kansa ya rawaito wannan hadisi, inna ma'shar al-anbiya umirna an nada aymanana ala shama'ilina fi salah. Gashi hadisi a Muwatta malam. Amma Malikiya gaba da sun bar, sun dawo sadal malam. Sadal aslan bid'a ne, bai da asali addini. Hadisi ko da'ifi babu. Kuma ɗora hannu akan ƙirji malam sunna ce ta annaba gaba ɗaya. Annabi ya ce inna ma'shar al-anbiya umirna, Allah ya wajabta mana, umarni Allah ya wajabta mana an nada aymanana ala shama'ilina fi salah. Ka ɗauka daga annabi Adam har zuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. An gane wannan siffa ta farko. Kuma dukkan su akan ƙirji ake ɗora, ba a ɗora akan ciki, ba a ɗora akan cibiya. Hadisi ko da'ifi babu mala. In kame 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 dan uwa musulmi na wasu wanda suke son su shigar da wani abun da ba shi ba ne dan uwa musulmi. Don malamai kuma suna tawili yawa dan uwa musulmi. Wanda zai maka kame kame ce ai kaza da kaza, wannan la da dan uwa musulmi. Kana yad'uhuma ala sadr, wannan hadith na Wa'il, hadith sarih kuma nas ne wanda babu kura a cikin dan uwa musulmi. Kakkai shakkun komai a cikin wannan lamarin. Akan ƙirji zai dora su. Kaga haka baya mi waye wannan, haka zai dora su sai dora kan ƙirji. Siffa ta biyu qabd. Ya ke qabd, haka za ka yi qabd. An gano shi ne qabd, za ka riƙe sai ka dora kan mi, akan ƙirji. Dukkan su akan ƙirji ake dora. Na'am, bayan haka ba. Na'am, ban ji ba. Sai fatihatul kitab. Fatihatul kitab ka karanta ta dan wa musulmi yanda addini, yanda sunna ta karantar. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. An gane, ka tsaya kan aya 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 aya. Wannan rukuni ne mala. In ka bar wani abu daga ciki dan wa musallan duk za ta rushe.
Alhamdulillahi rabbil, kaka zo ka ce alhamdu, la, alhamdu wani abu ne malam, ba karatun Qur'ani ba, wani abu ka shigar da shi. Kaka ce ni Warashu nake, la, babu Warashu, babu Hafs. Qira'at al-ashra duk dan uwa musulmi Allah ya saukar da su. In ka iya ka iya, in baka iya baka iya. Amma ka zo ka ce mana wai Warashu ne, la la la, wa musulmi ni Warashu nake karatu, la, duk ɗaya ne malam. Dan babu ma karatu mai zaƙi kamar Warash. Warash yana da mudud malam, daɗi gare shi. In ka san wanda ya laƙance Warash ya fi Hafs ma daɗi wa musulmi, dan akwai madda a ciki sosai. Kuma shi in ba ka karance shi gaban wanda ya sani ba, ɓanna za ka yi diya. Dan jan su fa ba kurin yanda ka lara wa musulmi, akwai harakat yanda ake auna, ya ake auna sitta harakat. Na'am, in ba ka akan malami ɓanna za ka yi mal, in ma ka gajarta, in ma ka tsaya inda ba shi ba ne mal, ka datse inda babu mi ba gaba, ka yi ɓanna. Eh, kana tsamanin cewa ka iya karatun Qur'ani, wasu a bayanka suna jin haushin kamar su tafka maka mari dan kana ɓanna. Tayyib. Na'am, wannan wada' da mi da qabd. Bayan su dan uwa musulmi, idan ka gama suratul Fatiha sai ka shiga mi sura. Na'am, kuma mu kiyaye wani hadari ɗan uwa musulmi. Sahabbai ba sa koyi da manzon Allah gami da kabbara. Kuma manzon Allah kabbar sun maraka, yana tsaye in ya gama sura sai ya ce Allahu akbar, sannan sai ya ruku'i. Kabbar sun maraka, ya kaga summa, idan aka zo da summa ma'ana abun daga wannan sai wannan, amma akwai rata tsakanin wannan. In Balarabe ya ce maka mi ja'a Zaid summa Am, ma'ana Zaidin da ya zo Umar ya biyo bayansa, amma akwai ɗan jinkiri tsakaninsu. In ya ce ja'a Zaidun wa Am, to kai tsaye suna iya zuwa, da wannan ya shigo wannan kai tsaye shigo. Amma an ka son ma abin da yake nufi mi akwai ɗan rata. Kabbar sun maraka, yana tsaye zai ce Allahu akbar, sannan sai ya je ruku. Yau ma mun mu malam da kai Allahu akbar wani har ya ruku, a ruku iza gani. Na'am, kuma Bara bin Azib yake cewa yanda manzon Allah ya karantar da su, idan ya manzon Allah ya ruku'i, na'am, ya ce idan yayi ruku'i lam yazalu qiyaman, gane, lam yazalu qiyaman, ba za su gushe suna tsaye sai sun tabbatar yayi ruku'i. Idan ya daga kansa daga ruku'i ba sa tafiya sujuda sai sun tabbatar wada'a jabhatu ala al-ard, ya tabbatar da goshinsa a ƙasa, suna tsaye sai kuma sai Allahu akbar sai su. Yanzu haka muke sallah ko Ahlus sunna dan wa musulmi, wallahi idan ka tsora su akan wannan sikelin malam diya za su sha ƙasa, ko ba haka ba? To dan haka wa musulmi ji tsoron Allah, ba a koyi da limami da kabbara. Limami ana koyi shi da mi? Sai in an tabbatar ya aikata, kun tabbatar ya je ruku'i, dan a tsaye zai ce Allahu akbar sannan ya je ruku. Dan duk wata gaba akwai ibada ta musamman wanda Allah ya keɓanta mata. Kaga kabbara ina ne muhallinsa? A tsaye. Da ka duka subhana rabbiyal azim wa bihamdi, kaga muhallin ta ya shiga. Kana yunkurin dagawa sami Allahu liman hamida. Idan ka miƙe tsaye zaka ce rabbana walakal hamd. Na'am, idan ka miƙe mi? Na'am. Dan sami Allahu liman, ina muhallinta? Da kai niyyar daga, da kai haka sami Allahu liman hamida, sai ka ce rabbana walakal hamdu a tsaye. Haka muke sallah? Na'am. La la la, wa muslim illa man rahima rabbuk wa qalilun ma hum. Idan za ka yi sallah, ka yi sallah irin ta salaf, su Abubakar, su Umar. Na'am, Wanda sahabbai da tabi'ai in suka ga mutum yana sallah irin ta manzon Allah, dan uwa musulmi, sun ga dan uwa malam, za su riƙe shi da hannu biyu su ce ka tunatar da mu zamanin manzon Allah. Malik bin Huwairis duk inda zai je malam, ba a lokacin sallah sai zai tara mutane nuna sallar manzon Allah, sai su ce ka tunatar da mu zamanin manzon Allah, kamar muna tare da shi. A mutane haka suke? La la la, sai naira da sefa in kana raba ta malam kai nimi. Amma malam irin wannan siffar malam kana kawo wani dan wasu ya faɗi ma magana in baka yi hankali ba. Na'am, sai kuma mi? Ya ka iya malam kai almuhim ka isar da sako malam. Mutane annabi ma ya tafi ya bar shara da yawa. Wallahi ramadan har ya kai inda annabi ta da kansa ya ce kai ni ba na tsammanin wani da wani sun san wani abu addinin mu. Sai da kama sunan su malam, abun ya kona shi, ya kona har ya mutu karai bayani. To dan Allah kai ƙarshen zamani in kace zaka biya ma mutane, ai hawan kurun kana zama za ka kai daram. Allah malam ka fashe malam, dan konewa za ka yi malam. Kurin ya kasance malam muhimmiyar ka shine isar da sako. Wane yayi bai yi ba, kakka sa kanka wannan damuwar. Dan Allah ta la'allaka bakhi'un nafsaka, zaka halakar da kanka, zaka kashe kanka akan sun ka biya musu malam mutane. Dan wasu din in ka kwan malam kana bayani ba zai shiga kansu ba, suna tashi a nan za su bar maka shi. To kaga zaka halakar da kanka, damuwar za ta rinka kona ka malam. Kurin ka isar da sako dan uwa musulmi, kai gaba kawai. Tayyib, gaba ta uku sai mi? Na'am. Kenan limami ku tsaya sai kun tabbatar yayi ruku'i, sannan ku yi kabbara ku bi shi. Kuma limammai kuma ku ji tsoron Allah cikin lamuran. Wani limamin fa ya hirin bomala da ya Allah kurkurun a tsaye za ka gan shi. La haula wala quwwata illa billah. Wannan wata irin sallah ce mala. Dan haka mu rinka yin sallah irin ta zamanin sahabbai, dan mu dawar da wancan zamani malam, mu yaɗa shi a cikin al'umma, mu yaɗa shi a cikin al'umma. Allah sa mu gani. Tayyib, kuma haka wajen sujuda, limami ka bari sai ka tabbatar ya ɗora goshinsa a ƙasa sai kai kabbara ka ci. To kabbara ishara nawa annabi yake a ruku'i? Ishara nawa yake annabi a ruku'i? Hudu ko biyar ko shida? Kun fahimci ishara dai? Nuna da zaka yi. Na'am, ishara nawa yake a ruku'i kawai, banda sujuda, in bar zancen sujuda. Na'am, guda biyu. La haula wala quwwata illa billah. Na'am, uku. To bari mu kilga. Na farko yanzu kabbar haram zai ce Allahu akbar, sai ishara ɗaya. Abu na biyu, in ya gama karatu kamun ya tafi ruku'i zai ce Allahu akbar, sai ishara. Na uku, in ya dago daga ruku'i sai ishara. Na huɗu, in zai ce sujuda sai ishara. Kenan kowane ruku'i kabbara nawa da kwai? Kabbara huɗu da kwai. Wasu malaman kuma sun tafi akan cewa uku ne, na hudun nan ba su tabbatar da ita ba. Amma hadisan Albani duk ya bi diddigin su ma ya dunkule su, da ya dunkule sun ba da ma'anar sahihi. An gane. Wa kana yushiru ma'a kulli takbira, kuma manzo Allah yukabbir fi kulli khafdin wa raf. Duk dagowar da zai yi zai ce Allahu akbar, duka zai ce Allahu akbar, kuma duk kabbaran da zai ishara, zai ishara. Duk hadisan suna na Albani ya hada cikin Irwa al-Ghalil. In kana son ka samu makamai, ka koma wani littafi na ake Irwa al-Ghalil, kosar da mai kishirwa, mujalladi na 15. Na'am, in kana da kishirwar wannan hadisan ka koma wancan littafin malam, duk zai baka su malam, na Abdullah bin Zubair na wannan kuma ya bi diddigin su, ya bayyana illar wannan hadisin, mai illan wancan, mai a ƙarshe da ya zo ya dunkule su malam, sai suka ba da ni. Na'am, amma ka bi diddigin su ɗaiɗaiku haka, galibin su da'ifai ne, amma ad-da'af yanjabir, idan aka dunkule zai ba da ma'anan sahih. Ka san wasu ɗin idan aka dunkule su gaba ɗaya kwandon shara ne, Yanzu misalin kamar mutane ne malam, wannan gefensa ya shanye, wannan yana jan duwawu. Na'am, duk gasan masakai ne mal. Aka ka buhun haƙi aka ce to ku dunkule ku ɗaga. Ha, zai ɗagu? To wannan yana fama da ciwon kai, wannan yana fama da mura. Na'am, wannan yana fama da ɗan zazzaɓin da bata kwantar da shi ba. Sai suka dunkule aka ce ku ɗaga buhun, za su ɗaga? To wani da'af ɗin yanjabir, wani da'af ɗin la yanjabir abadan. Wannan kuma ka'idodin dole sai ka karanci wannan ilimin zaka iya fayyace wannan lamarin. An gane? To almuhim, na'am, hadisan wanda suka zo game da wannan lamarin suna da yawa. Na Abu Huraira wanda ya ce yukabbir fi kulli mi khafdin wa rafa, yana mi kabbara a cikin mi duk daga wanda zai yi da mi da sunkuya da zai yi. Kuma Abdullahi bin Zubair ya ce wa kana yushiru fi kulli takbira, kuma yana ishara game da dukkanin kabbara. Yana mi ishara game da dukkanin kabbara. Kenan ruku'i kabbara na gare shi, kabbara huɗu gare shi. Sannan in aka je sujuda, na'am, manzon Allah in zai daga kansa daga sujuda ya yake? Na'am, sai ya kabbara zai dago. Dan raka'a ta farko tana da bambanci da mi da ta biyu. A sujuda na farko yana ɗagowa zai kabbara, sai ya zama irin zaman tahiya, ba zai sai kabbara zai miƙe. An gane? Kowa gane? Wa zai zo ya nuna mana? Na'am. Tayyib.
Yanzu na farkon zai.
Na'am. Na'am. Yanzu tafiya ma ba mu yi wannan ba. Ya manzo Allah ke tafiya? To malamai sun yi saɓani, wasu suka ce da gwiwa, suka ce da hannu, amma abin da ya fi inganci da hannu yake tafiya. Kuma ya yake tafiya da hannu? Faɗuwa yake. Akan hannu za ka faɗi. Ya ke faɗi akan hannun da gwada musu magani? Ayuwa, akan hannu za ta. Wani sai ya taushe gwiwa yake tafiya. La, wannan kuskure ne ma. Da sama kurun za ka faɗi akan hannunka kawai. An gane? Tayyib. To sai ya sujuda. A gan sujuda na farko yana cikin sujuda zai ce Allahu akbar, sai ya zo ya zauna. Ba sai an zo an yi zama lalala. Kana cikin in ka haka Allahu akbar, ba sai an zo an yi zaman sujuda ake ce Allah. Wannan kuskure ne ba. An gane? Kana cikin sujuda zaka ce mi Allahu akbar, sai ka zo ka zama. Sannan ba za ka sake wani kabbara ba, za ka miƙe. Kuma ɗagawan da zai yi dogara yake akan tafar hannunsa. Kaga ba danne gwiwa yake, wannan kuskure ne wannan. Wani sai ya danna nan, na'am, wani ko ya danna cin lalar mala. Ya'tamid ala mi ala yadayhi, kaga i'timad. In ma kai ajan, kaga wannan shine ajan, ka dunkule su haka sai ka tashi. In ma ka shimfiɗe su a kansu za ka bi. Ba a danna gwiwa, ba a danna tsatso. La, wannan duka na wasu 'yan zamani suka shigar da wannan, wanda 'yan ba ruwan, wanda su 'yan gatan Allah duk abin da suka yi daidai ne, haka suka ɗauki kansu mala. Na'am. To idan aka zo gurin tahiya, na'am, yanzu misali mu ɗauki raka'a ta biyu, sujuda na biyu, idan ka ɗaga, kana ɗaga Allahu akbar, za ka yi zaman tahiya. Bayan ka gama tahiya kana zamne sai ka yi ishara. An gane? Sai ka yi da zamne za ka yi ishara, da zamne kuma za ka ce Allahu akbar, sannan sai ka miƙe. Wannan raka ta mi a sujuda na biyu. An gane ko ba gane ba? Ko sai an nuna abun a aikace? Na'am, ban ji ba. Kowa gane?
A san jama'a duk yanda za ka yi mala ko za su ba su gane ba. Na'am. Yamma a zama na biyu, dan a raka'a ta biyu da ka ɗaga kanka za ka ɗaga da kabbara Allahu akbar, sai ka yi tahiya. Bayan ka gama tahiya kana zamne sai ka yi ishara, ka ce Allahu akbar a zamne, sannan sai ka yi i'timad akan hannunka sai ka miƙe. An gane ko ba gane ba? Haka kuke sallah? La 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 la. Na araka ta biyu, da araka ta farko. Na'am. La la, jalsa istiraha cikin dukkan raka manzo Allah yana yi. Manzo Allah baya irin sallan da malam da ka tashi kamar mashi. La la, wannan ba sallar manzo Allah ba. Sai ya zama irin na tahiya. Na'am. Sannan sai mi? Sannan sai mi? Bari mu zo siffar. Na'am. Wannan bai tafiya can ai. Na'am. Na sai ka wannan fanka. A abu kaɗan abu sai shi. Na'am. Bai ɗauka. A ka hudda shi. Hudda shi. Yanzu misali idan raka'a ta farko ce ko? Na'am. Kaga sujuda na raka'a ta farko dan manzo Allah ya rubuta sa Allahu akbar. Na'am. To in zai je sujuda a zamani aka Allahu akbar, sannan sai Allahu akbar. Wannan kenan nami na tahiya zai irin ba na tahiya ba, na raka ta farko ma irin wannan zaman zai. Ya tashi. An gane? Babu kabbara ko? To yanzu in raka'a ta biyu ce, mu ɗauki sujuda na biyu ba, Allahu akbar, sai ya zo ya tafiya. Bayan ya gama tahiya yana zamne sai ya yi ishara Allahu akbar, sannan sai ya ɗaga. An gane? Abin ya wuce fili? Bai. To zaman akwai iqa, akwai iqa wanda ake iqa sunna, akwai iqa na kal. An gane? Iqa al-kal wanda manzo Allah ya haramta shine mutum ya zama na haka a sallah. Wannan shine iqa al-kal ko aqabatu shaytan. Yanzu wani wandan tsabar malam gaggawa da haka lagawa yake gaba ɗaya. Ai wannan iqa al-kalb ba a son shi a sallah. Akwai iqa kuma na sunna wanda Tawus ya rawaito akan Ibn Abbas. An gane? Ka haɗa wannan diddigen biyu duka, wannan kuma yatsun ka lankwasar da su kallimi alƙibla sai ka zamana. Kaga wanda iqa na sunna ba a yin sa sai a sujuda ta farko kawai. Yanzu wani bayan ya ɗaga da na biyu ma sai ya irin wannan zama sai ya tashi. La la la, wannan babu shi addini. An gane? Wannan hadisi na Ibn Abbas da Abdullah bin Umar suka ce wa kana yaqi, amma a ina? Baina sajdatayn. Baina, in za ka yi irin wannan zaman babu inda ake yin sa sai ina? A sujuda ta farko kawai ake yin sa. Kana da damar rakoyin hudun dukkan irin wannan zaman, amma a ina ake yin sa? A sujuda ta farko kawai ake yin sa. In ka yi irin wannan na biyun da ka ɗago dole ka shimfiɗa, ka shimfiɗa ka zamana a kanta. An gane? Ɗan raka ta farko ce da ka ɗago kurin Allahu akbar, babu wani kabbara, kurin za ka yi i'timad ko ka yi ajal. An gane? Ko ka yi ajal. I'timad in ma ka shimfiɗe, in ma ka dunkule ka yi ajal, sai ka tashi sama. An gane? Kuma wajen zaman tahiya, na'am, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zo, wa kana yada kaffaihi. Me an ce yada? Ma'ana yabsut, Yana shimfiɗa tafin hannunsa guda biyu haka. Summa yaqbid 53, wani kilgo ne a gurin Laraba wayannan gaba ɗaya. Kaga a farko yada kaffaihi ala fakhazaihi haka, wannan shine mi alwada ko bas haka yake. Summa yaqbid 53, sai ya riƙe wannan. Wa yad'u al-ibham ala mi ala al-wusta, sai ya dora wannan babbar yatsa akan wannan ta tsakiya, kaga sai ya haka. Sannan yushir yad'u biha wa yuharrikuha, kaga tahrik aka ta larabci, kaga wannan shine tahrik, kaga haka ina tahrik, wannan sunan shi khafdun wa raf'un, khafdun wa raf'un. Yad'u biha wa yuharrikuha haka, wannan shine tahrik. Annabi in yana tsaye, in yayi kabbara, idonsa a inda yake doran su ya goshinsa. Na'am, aka da yi kabbara, idon a nan zaka jefar da su, ba gabas za ka kalla. Da ka kalli mutum yana kallon gabas, ka san ba kauye na addini. Wani sai ya zo haba da wasu, da ka kalli shi ka san abin tausayi ne ba. Amma kana son ka natsu, da ka yi kabbara, idonka inda za ka ɗora goshinka can suke. Sai in an zo tahiya, sai a jefar da ganin akan wannan yatsa, akan wannan yatsa za ka jefar da ganin ka. Yanzu ba a can ba, za ka wajen kaɗa yatsa. Kuma annabi yana kaɗa yatsar har zuwa sallama. Kuma yake cewa kaɗa yatsar nan, shedan ya fi jin tsoron kaɗa wannan fiye da ƙarfi. Da ka ɗau ƙarfe ka kwala mai akai, ya fi sauƙi da ka mai haka. Amma diya mu malam muna manta da wannan sunna, kuran mun zo wasu haka suke waƙa wannan malam. Dan hadisin Muslim ya ce yafsut, wata ruwaya yada haka, kaga akan cinya zaka dora su. Summa yaqbid salasan wa khamsun. To me kana? Na'am, shi addini ba ra'ayi ba ne malam. Shi addini ba siyasar zamani ba, ni dan lumana ne, ni kuma dan tarayya. La la la, addini dalil. Qala Allah, qala rasuluhu, qala as-sahaba, laysa bitamwi. Wannan shine dalil. Sai ka riƙe wannan salasan wa khamsun. Wannan kuma a shimfiɗe akwai wannan guda biyu, siffa guda biyu. A wannan a shimfiɗe haka take. Wannan sai ya riƙe, sai ya ɗora wannan babban yatsa kan ta tsakiya. Wannan kuma yad'u biha wa yuharrikuha, wannan shine tahrik, sai ka jefar da ganinka. Siffa ta farko. Siffa ta biyu, wa yuhalliq baina ibham was sababa, kaga haka. Wannan kuma wa yulqim biha kaffal yusra, sai ka riƙe wannan haka kamar kana riƙe da wani abu. Siffa ta biyu kenan. An gane wannan siffofin kenan guda biyu annabi na su, babu na uku a ciki. An gane ko ba gane ba? Tayyib. To na'am, na ƙarshe, ai ban zo na ƙarshe ba, ko mu je na ƙarshe ne? Na farko akwai iftirash, akwai kuma al-iqa. Iqa kuma ba a yin sa sai a me? Sai a sujada ta farko, shine ka hada. An gane? Shi aslan buɗe diddige bai da asali addini, bai da asali addini. Duk da cewa akwai wani malami Bakar Buzai da ake ce masa, wani dutse ne malam a Saudiya, shi ya kawo ya ce kana daman ka buɗe, amma babu wani dalili tare da shi malam. Ku kullum ku bar mu akan dalili malam. Abun babu dalilin malam, duk girmansa malam za mu girmama shi, amma za mu bar mai zancensa wanda ya faɗa. Ya yi wani littafi La Jadida fi Sala, ya kawo wasu ababe duka malam babu dalili a ciki. Dan hadis na Ibn Khuzaima, wa yarussu baina aqabaihi, manzala in yi sujuda yarussu, me arras? Shine hada diddigen nan guda biyu, hada su zai ya hada su haka. In kai sujuda ba, kaga wannan diddigen na ba a haɗe suke, haɗa su zaka gaba ɗaya a haɗe suke, sai yatsun su kalli gabas, wata rana kuma yatsun su kalli baya, shine al-fatah.
Wa kana yaftahu ahyanan, kaga al-fatah in kai sujada yawwa su kalli baya ba, yaftahu ahyanan ba. Wannan wata rana yana yin sa manzo Allah, sana yana yin su su koma yatsun su kalli ina, su kalli baya, amma galibi kuma su kalli gabas. Amma da ka sujuda ka tabbatar da diddigen kan nan ka haɗa su. Hadisi na biyu kuma Aisha take muna tare da manzon Allah sai na rasa shi, duhu ne ɗaki, ina cikin lalabai, sai tafar hannu ta faɗi akan diddigensa guda biyu. To tafar hannun idan diddigen ba a haɗe ba, ya za ta faɗi a kansu? Bai yiwa malam, in ka ware bai yiwa. To wannan yana nuna kemi a haɗe suke, take na ɗora mi tafar hannu na akan diddigensa guda biyu kenan a haɗe suke. An gane? A haɗe suke. To wannan shine. Sannan sai zama na ƙarshe shi iftirash, kana damar a sujada na farko ka yi iftirash, na biyun ba kai. Kaga sujada ta farko sai ka yi wannan iftirash, ko ba haka ba? Na biyun aslan ba a yi wani in ba iftirash ba. An gane? Yanzu idan ka ɗaga sujada ta farko kana daman ka yi al-iqa, kaga wani shine iqa, wannan iqa. Kuma kana daman na farkon ma ka yi iftirash, wannan shine iftirash. Na'am, wannan shine iftirash. Ka shimfiɗa kafarka ta hagu sai ka zauna a kanta, yana ka ce iftirash, ma'ana ka shimfiɗa ta hagu sai ka zauna a kanta, wannan iftirash kenan. Wannan zaman ba a yin iqa. Iqa ina ke yinsa? A ta farko. Kuma ya halatta ka yi iftirash a na farkon, amma na biyun wa, na biyun bai halatta ka yi illa iftirash kawai. Kuma sallan juma'a manzo Allah irin wannan zaman kawai yake, sallar asuba ma irin zaman iftirash kawai yake, bai wani amin a gurin sallama irin wannan zaman ba za ka hudda wannan ba a can gefe. An gane ko ba gane ba? Tayyib. Sannan zama na ƙarshe mai raka'a uku, in dai sallah mai raka'a biyu ne, zama irin wannan da kawai yake manzon Allah in yazo tahiyya. An gane? In yazo tahiyya zama irin wannan kawai yake. In mai raka'a uku ce ko huɗu, ana ce masa tawarruk, yana da kala uku yake. An gane? Zama kala uku. Kaga in mai haka, kaga sai ya hudda wannan kafarsa ta hagu a nan gefe, wannan kuma tana tsaye. Kaga haka in zai addu'a ya jefar da ganin akan wannan yatsa. Na'am, ya zama na ƙarshe ba, ko in mai haka haka ya riƙe wannan haka, wannan kuma ya rinƙa kaɗa ta, yana irin wannan zama. In ma ya shimfiɗe su biyun duk haka, duk su kalli mi wannan gefen, kaga yana irin wannan zaman, ana kiransa tawarruk, kuma yana yin haka. Wannan hadisin Muslim. Ya shigar da wannan kafar tsakanin wannan da wannan, sai haka. An gane? Wannan sune zama uku wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ami a raka'a ta ƙarshe, mai uku da mai huɗu. In mai biyu ne ba irin wannan zaman kwata kwata a cikin, sai dai iftirash, ya shimfiɗa wannan ya ɗora ɗuwawa a kai ya tsaida wannan. An gane? Sai kuma mi? Sai kuma sallama. Sallama, na'am. Hannuwa zai haɗa su. Kaga bambanci in wajen kabbara a ware zai ba, amma an zo su ji da manzon Allah haɗa su yake, kuma ba za su wuce kafaɗarsa ko kunninsa ba, a yin su haka ko kai su ba haka, la la la, dan wasu daidai wa daida. Kuma idan kai kaɗai ne malam, manzon Allah yana bankarewa sosai gaba ɗaya ɗan wani ya buɗe wannan yatsun, inda za ku kori ɗan akuya zai iya gudu ya shiga. Kuma ya ce kada ka haɗa cikinka da cinya, ba a yi irin wannan sallah, la la la, wannan kuskure, ba a haɗa wannan, dole a ware, a samu mi rata tsakanin ciki da mi da cinya. Kuma ba a haɗa mi ƙwabri da cinya, kakkai haka, la, wannan ba sallah ba malam, la la la, dole a ware, a samu bamban, an ware mi cinya da ƙwabri, ciki da cinya, dole a samu rata tsakanin wannan dukkan. An gane?
Kuma wannan yatsun haɗa su yake manzo Allah in ya zo sujada gaba ɗaya ya haɗa su su kalli gabas. Kada wani ya kalli yamma, wani ya kalli, su kalli gabas duka. In ma daidai ka faɗa, in ma daidai kunne, kas yi gaba, kas yi gaba. Kuma goshi da hanci, annabi ta gaba ɗaya ce. Duk wanda hancinsa bai taɓa yanda goshinka take taɓa ƙasa, annabi ta baka da sallah. Gaba ɗaya ce. Kuma annabi ce Allah ya umarce ni ne sujuda akan gabbai bakwai. Kaga goshi da hanci gaba ɗaya, wannan biyu, wannan in ka haɗa na gwiwa, wa'annan bayan duk sai sun taɓa. Kakka zo ka yi sujuda wannan tana reto, la la la, dole sai ka tabbatar da ita. Wannan umarni ne mana. Yanda goshi da hanci gaba ce guda ɗaya, idan hancin bai taɓa ƙasa ba, yanzu ka zo ka yi wani ƙatuwar rawani, ya hancin ka sai dai in dai Allah maka arzikin hanci malam yana da tsayi, amma ka yi ƙatuwar rawani malam, hancin ka ba zai taɓa ƙasa ba, ba kai hankali ba. To da haka galibi wasu malamai suna bayan akan cewa rawani fa tana ɓata sallan mutum, wanda bai gane ba sai ya rinka ɓacin malam. Ba haka ba ne, suna nufin idan kai ƙatuwar rawani hancinka ba zai taɓa ƙasa, da haka ci baka da sallah, sai su dunkule maka lamarin. Na'am, tayyib. Sannan sai mi?
Sujada. Cikin sujada ba ƙafa wasu kuma su ɗaga ƙafa wani sai ya ɗaga Ko ya ware ƙafa.
La la, bai da sallah. La la, abadan. Shi gabbai guda bakwai ɗin nan dole ne sai sun taɓa ƙasa. Goshi da hanci gaba ce ɗaya, sai ka tabbatar da su a ƙasa. Wannan biyu sai ka tabbatar da gwiwa, sai ka tabbatar wa'annan ma dole sai ka tabbatar sun taɓa ƙasa. Amma in wani yana reto malam, akwai matsala. Kuma ƙahuwar haɗa su za ka yi diddigen guda biyu in kai sujuda, haɗa sa ba a warewa, ba a warewa. Kuma dole ka tabbatar yatsun sun taɓa ƙasa, kada wani yana reto ba. Dara dole su taɓa ƙasa ba. An gane ko ba gane ba? Tayyib. Sannan sai me? Sai sallama. Sallama, manzon Allah yana sallama kala nawa? Na wannan abun sananne ne, addu'o'in da ake. Na'am. Sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallama kala huɗu. Kuma addu'o'i yana attahiyya, yana ashhadu, yana Allahumma salli ala Muhammad, yana kuma me? Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azab al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran ولا يغفر الذنوب الا انت فاغفر مغفرة من عندك وارحمني انك انت الغفور. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. Wannan manzo Allah yana yawaita yin wannan addu'a a ƙarshen sallarsa. Kuma manzo Allah, na'am, kuma yake cewa babu inda addu'a take karɓuwa kamar a ƙarshen sallah. Nan guri na karɓar addu'a, dubar mi salawatul maktuba, ƙarshen sallan farilla. To annabi yana yawaita Allahumma hasibni hisaban yasira, Allahumma hasibni hisaban yasira. Shi hisaban yasir, idan ka zo kiyama malam, za a buɗe ma inda ka tsira, ko da akwai kurakuran rihe su ake, sai a buɗe ma ka tsira, kurin wucewa ne za ka yi. Amma wanda aka ce tsaya ka buɗe mana shafi na farko, to annabi ta kakka ma shakku, kurin ka halaka. To ka yawaita wannan addu'ar: Allahumma hasibni hisaban yasira, Allahumma hasibni hisaban yasira, Allahumma hasibni hisaban yasira. Sannan sai ya ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kuma in ka samu sarari, ka dunkule addu'a masu ɗumbin ya dan wannan guri na mi na karɓar addu'a. Yanzu ga yan musulmi da yawa bayan an gama sallah suna ɗaga hannu. Wannan bid'a ce, ba ta da asali addini. In baka yi hankali sai Allah ya dunkule sallar mu duk sai a mayar maka. Da annabi ya ce man amila amalan laysa alaihi amra fa huwa raddun. Raddun wannan kaga jumla ce wanda a dunkule ne abu. Me aka mayar? Sallar ka ko bid'ar? Na'am. A ga malamai suka ce yana ɗaukan duka ayyukan mu an mayar. Kamar misalin kana da garin siga, sai ka zo ka zuba omo a ciki, sannan ka sami gishiri a ciki malam. Dan Allah yana cewa ƙarshen sa me? Zubarwa. To haka bid'a idan ta shiga cikin ibadu ma take lalata ibada. In kana da niyyar kai addu'a, kai addu'a idan an zo ƙarshen sallah malam. Sai ka yawaita don ka samu Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi ajili wa ajili. Wani sahabi ya karanta wannan addu'an, kuma ya karanta Allahumma inni as'aluka min alkhair kullihi ajili gaba ɗaya. Da ya salamci, sahabbai suka ce qassart, ka gajarta sallah. La ila, ya ce wallahi hadda wannan addu'ar na karanta, amma suka ce qassart malam. Amma ku malam, kuma sahabbai suke ce wallahi annabi in yi kabbara za mu ɗau buta mu je bayan gari har mu gama bukatunmu mu zo mu yi arwalla, ana cikin raka'a ta farko ba a duka ba. Amma ku malam, sallan ku malam kamar rimbo STM ba, minti 5 malam an gama sallah malam, kuna son ku je. Wannan musiba ce malam. Kamar me? Lala, wannan addu'an ba sa karɓar wani yare malam. Wannan dole, wannan su tsarin Allah ne. Kana daman da in kai wannan addu'an sai kai na Hausan ma babu illa cikin sallan farilla. Ka ce Allah ka shigar da ni aljanna, Allah ka kare daga sharrin wutar jahannama. Amma kakka bar waɗannan na asalin ka dogara akan wancan. Misalin kai wannan an baka haddace sauran ba, babu illa, da Hausa kana iya kai inda addu'a ce ma, ba magana ba. Amma kai ƙoƙari ka haddace na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan wannan tsarin Allah ne, Allah shi ya tsara su ya saukar da su mana. A ga haddace su da kansa ma albarka ce, balantana maimaita su. Aiwa, sallama kuma annabi yana sallama iri nawa? Iri huɗu. Na farko, na'am, sai ya kalli damarsa, an gane, sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai ya kalli hagun ɗinsa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka wannan na farko kenan. Na biyun, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na uku, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Na huɗu, zai kalli gabas ya ɗan karkata, yumil qalilan ila shaqqihi al-ayman. Na'am, sai ya ɗan karkaɗan, assalamu alaikum. Sallama ɗaya kawai, assalamu alaikum. La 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 la, sallah ana son natsuwa a ciki ma, amma ka zo haba ɗan uwa. Na ba natsuwa mana, shaitan ya samu dama akan kamar haba ɗan uwa. Abun a natse kurin kai, ka gama tahiyya kurin kai haka, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Amma malam kaman ka sha burkutu, haba ɗan uwa mutum na la yaliq malam. Bayan haka annabi yana salamcewa zai yi istighfar. Galibi yan uwa zaka ga dan uwa musulmi mutum bai cika damuwa da azkar na bayan sallah ba, kuma annabi ya ce mu'aqibat la yukhibu qailuhunna. Akwai wasu ababe ana faɗar su bayan sallah, annabi ya ce duk wanda ya lazance su wallahi ba zai taɓe ba. Shi azkar malam makami ne malam. Dan kai a matsayinka na musulmi in baka yi azkar kamar mutum ne ya shiga yaƙi bai da makami. Dan Allah malam, mutan da takubba da adda ana gwagwarmaya, kai ka zo ka ce ni jarumi ne, kai tsalle ka faɗa ciki malam ba kuma hannunka, hawa dan wa musulmi. To duk musulmin da bai cika yin azkar na sabah ba da na masa da na bayan sallah, mutum ne wanda ya shiga yaƙi ba makami a hannunsa. Wallahi ɗanye za a cinye ka. Duk wani kwaɗo malam in yi tsalle sai ka ji shi a jikinka, sai ka ji nan ya kamu. A zo ana ta tafka maka ruƙiyya malam, sai da bai nuface ka da sharri ba malam, amma da zaran ya yunkura sai ka ga yana cikin ka. Da hakan za gani galibin matasa na sunna malam da sun ji sun ɗo wata gabdi, na'am, ko sai ga an shiga gaban su malam, baya cikin hayyacinsa. Ita kuma bayar Allah na yar sunna nan da yake bata wani tsurkulle da sauran, sai ta ce ka shiga haƙƙi na, baka min adalci. Ashe shi aslan ba cikin hayyacinsa. Kamar mutum ne kurma kana ta kai kai zai ji, to shi ma an shiga ka ci bindin kadangare. To aslan kai ba aqida ba azkar, kurun fanko haka dan uwa musulmi dole a ga bayan kamal. Rashin adalcin da suke ba cikin hayyacin suke, ba za cikin hayyacinsu. Kuma kana son a gwada ga in tsafin bai bayyana ba. To rashin karantar aƙida da aiki da aƙida malam, yau za ga sunna yayi ce malam, ba aiki ba. Dan ita sunna shay'un waqara fil qalbi wa saddaqahu al amal.
Aqida ce wanda ta inganta zuci, aikin ka na yau da gobe kai dan sunna ne. Amma kurin malam sunna kuma yana ta yayi malam, kaga gemu ya burge ka, kurin ka zo ka kuskure malam kamar abu mutum mutumi. La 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 la, wannan malam dan ba da amfani malam. Allah sa mu gane. Banci haka azkar ɗin dan uwa musulmi suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Mutum ka kula da su yanda annabi ya tsara, kakka je kurum yanzu wani da an gama sallah, la haula wala quwwata illa billah, la la la, wannan shirme ne malam. Wannan ba gaskiya ba ne malam. Kamar mutum ne ya ce atasha, ya ce sami Allahu liman hamida, yayi daidai? To da kai da shi duk ɗaya ne malam. Annabi da yayi sallama bayan ya istighfar sai ya jaddada tauhidi, ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyah, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadl wa lahu as-sana'u al-hasan, la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in qadir, Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta ولا ينفع ذا الجد منك الجد، اللهم أنت السلام ومنك السلام. Na'am, sannan sai ta Allah maghfir li wa tub alayya innaka anta at-tawwab al-ghafur. Sannan sai ya dora mi Allahu akbar kabira. Wannan kuma tana da muhimmanci fiye da yadda ake tsammani. Annabi ya ce duk wanda ya lazimci wannan addu'ar uku uku a bayan sallan farilla, kuma idan ya je barci, Allah ya alƙawali in ka mutu zai haskaka maka kabarinka. Gadan da za a hau ka san cike take da duhu ba, ita ma Allah zai haskaka maka ita idan ka lazimci amma wannan addu'ar Allahu akbar kabira adada ash-shaf'i wal witr wa kalimati llahi at-tammat at-tayyibat al-mubarakat wa la ilaha illa Allah adada ash-shaf'i wal witr wa kalimati llahi at-tammat at-tayyibat al-mubarakat. So uku uku a duk bayan sallan farilla ka maimaita. In ka je barci ka maimaita wannan addu'a. Akwai addu'o'i na barci maɗanwa masu tarin albarka. Akwai addu'an da manzo Allah ce in ka yi ta malam, babu wani godiyan da bayi za su ma Allah sai da ka dunkule shi a cikin daren. Dan Allah ka duba malam, abu mai sauƙi, amma annabi fa da jima yayi bayani, ya ce gagara basa amma wa fa'iluhunna qalil, mai yin su malam ɗan kaɗan ne malam, bai wuce a garin Difa a ƙirga mutum uku mutum huɗu kawai, sauran duk gafla ne malam. Na'am, wannan addu'ar in ka zo barci za ka yi ta. Alhamdulillahi allazi kafani wa awani, alhamdulillahi allazi at'amani wa saqani, alhamdulillahi allazi manna alayya wa afdal, Allahumma inni as'aluka bi'izzatika an tunajjiyani minan nar. Abu mai sauƙi malam. Annabi ya ce in kai wannan addu'ar faqad ataita bi kulli mahamidil khalq, dukkan wani godiyan da baya kuma sai ma Allah sai da kai shi a cikin daren sannan kai barci. Malam da Allah ka mutu akan wannan. Na'am, ai babu wanda ci riba kamar kamala. Amma fa abun faɗa shi yana da daɗi fa, amma wallahi aiki da shi fa akwai shaidan malam. Wallahi kuna ta gwagwarmiya da shi malam, kana ja yana ja, baya barci kuma. Yanzu ne zai mantar da ka sai kai wata 5 ba kai ba. Akwai addu'o'i masu tarin albarka dan uwa musulmi wanda mu lazance su. Wata addu'a manzo Allah ce in dai kai wannan addu'ar ka mutu, wuta ba ta taɓa gangan jikinka, duk laihinka, duk laihinka. Kai gara basan yayi yawa, bari in bari ana. Wannan hadisan malam zaƙulo su yana da wahala, sai ka je irin su Musannaf na Ibn Abi Shayba. Wallahi littafi na akwai ghara'ib a cikin malam. In wata bakuwar sunna malam a can zaka same ta malam. Littafi ne mai tarin albarka, ɗalibin ilimi bai kamata a ce baka da shi malam. Wani bai ma taɓa ji sunan shi ba. Musannaf Ibn Abi Shayba da Musannaf na Hakim littafai ne malam wanda haramun da a ce a maktabar ka babu su ɗalibin ilimi. Kai wannan littafi mujallar 70 ne fa malam, yanzu da aka sa maka gudu zaka yi. Yanzu ku ga littafi ƙaramin ma an sa malam diya sun gudu, an sa Musannaf ne ba Shayba malam, ai shikenan za ku war malam da kayan shi ana. Littafi 70 fa sayan sama malam ba ƙaramin kuɗi ba ne, musamman ka samu wanda malamai suka mai aiki suka tace suka tankaɗe malam, yana da tsada malam.
Za ka sai shi kusan jika 500. Yau ka zo ka ce malamai suka bayani a kan littafai, yau yanzu in kana son ka haɗa maktaba sai ka kashe miliyan 10. Sai talla ku janna malaman wani Lawali da Sani da Ashmawi ne sai an kashe mahaukaci. Mutane sun je wata kana cikin zibala, baka ma san littafan sunna ba. Dan wa musulmi, haka ana haɗa ilimi baiwa. To wannan addu'an ta ƙarshe. Na'am.
Bayan sallah farilla ne?
To ka ji irin tambayoyin da ni ba na son su. Wannan shi ka san ba abin da yake bambanta wane da wane a gun Allah kamar nafila. Shi farilla ai dole ne, amma yanda ake bambanta wajen nafila, wanda a wajen nafila ya tsira ka, wannan ba za ka kama kafar shi ba a kiyama, dan wa musulmi. Dan ba yanda za a mutum ya inganta nafila ba tare da ya inganta farilla ba. Duk wanda kaga yana lazimtar nafilfili, to wannan farillar ta inganta. Idan musiba ta tunkare shi, za ta taɓa nafilar sai ta tsaya. Amma kai mai farillan kawai, idan ta zo kurun za ta dake farillan da sai ta buga zuciyar kai tsaye, sai ta raba ka da Allah. Dan haka ana son kamun a je gurin farilla akwai shamaki mai ɗimbin yawa. In suka zo su tsaya akan nafilan kamun su gurin farilla, babu hanyar shiga. To dan haka dan uwa musulmi, nafila ba abun bari ba ne malam. Yanzu duk wannan hadisan da muka kawo malam, ai ba wajibi, amma Allah zai haskaka ma kabarinka, zai haskaka maka mi gada, dan uwa musulmi. Kuma ka karanta wannan, wuta ba za ta taɓa gangan jikinka ba. Dan shiga wuta daban, taɓa gangan jikinka daban. Ba za ta taɓa gangan jiki in dai ka lazimci wannan addu'ar ka mutu a kansa. Wa zai kama wannan addu'ar? Na'am. Kai, ahlus sunna, an yi jana'izar sunna a garin Difa. Na'am. La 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 la, abadan. Ina bismaka Allahumma. To shikenan, ba zan bayar ba. A'a, tunda dai ba ku da himma. Wallahi garin nan malam, Allah ya muku albarkar hadisai malam, wanda kai ba alfahari ba, gurare ko Saudiya man kaje wasu hadisan ba ka jin su. Amma da yawa daga cikin ku ba su san wannan alherin ba, sun gafala, ko ba haka ba? To don haka dan wa musulmi, wannan addu'ar mu barta sai wata rana. To sai in ɗayan ku ya kamo mini farkon, zan ba da wannan addu'a. Na'am. Astaghfirullah, astaghfirullah, kai istighfari ma. La la, abadan, babu sai da istighfar nan. Na'am, lokaci ya tafi, yalla addu'an nan. Na'am. La la, na iya. Ha, la la, abadan. Kai ya mala, wannan tana nesa ba mala, anan kusa ba a samun. Tayyib, mu je ko. Na'am, saboda mi? To la ilaha illallah wallahu akbar, je ka. La ilaha illallah wallahu akbar. La la la, abada abada, la la la, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kaifa ahlus sunna, wallahi ku tashi fa, ku tashi tsaye, ku daure kugu. Ha, to ka addu'a yanzu, addu'a muke so, ba falan muke so yanzu, addu'a muke so. Na ka farkon la ilaha illallah wallahu akbar. Na'am. Ha, la la, abada. Kai, astaghfirullah, babu irin sigar mal. Na'am. To da haka wannan idan ka gama sallar malam, ka bar tashi malam, ka jaddada tauhidi. Salloli biyar annabi yana jaddada tauhidin sa malam ga Allah. Kun ga dai wani addu'an ba? Kuma haka in sallar asuba sai ya ƙara Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Wannan a sallar asuba ne kawai ke ƙara wannan addu'a. Na'am. Me? La la, sallar asuba kawai muka ce maka, me ya kama garba ciki? Allah asuba kawai ne ke ce Allahumma nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Amma sauran wancan addu'an duk yana yin su a bayan sallar farilla. Wannan dan ya ƙara jaddada tauhidinsa ga Allah. Kaga in ka mutu akan wannan malam, ka rabauta, ka rabauta. Ta wannan addu'ar la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahda, la ilaha illallah la sharika lah, la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamd, la ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billah. Kun hada je?
To wannan addu'ar malam, in kai ka mutu a kanka, annabi ya ce wuta ba za ta taɓa gangan jikinka ba. Don haka ku haddace wannan. Wannan fa malam ba ƙaramar garaɓasa ba ce malam. Amma annabi ya ce fa abun bakin ciki ɗan kaɗan ne wanda Allah ya musu gyaɗar dogo ta wannan fuskar. Ya ga mutum da ya tashi daga nan ya je shekara bai tuna wannan addu'ar ba, wani har ya mutu a shigar da shi kabari bai wannan addu'ar ba. Dan haka ku haddace su azkar malam, shine makamin ka malam bayan aqida. Wallahi baka da makami kamar azkar. Kana da ƴan uwa wanda suke adawa da kai na koyi, musamman kuma in ka riƙe aqida malam, wallahi kana da abokan gaba masu ɗimbin yawa malam, na ciki da na waje gaba ɗaya. Ɗan uwa musulmi, dole sai ka shirya kai maka zamanto gangaran malam. Kada kurin ka zo kana yawan kunhon baki, a ni ba abin da zai same ni sai abin da Allah ya kaddara, kuma baka da alaka da Allah ta kusa ta nesa balan ta kusa, baka da wannan. Wannan kuskure ne. Allah da yayi wannan duniyar ya kaddari tsafi yana tasiri, ido kambun baka yana tasiri, kuma duk nagartar kamalan kana fama da kambun baka, kana da kambun baka malam. Sahabbai ma suna da shi, waye kai dan ƙarshen zamani? Wani sahabi ya zo wuce ya ga gabar wani sahabi ya tuɓe malam, da ya zura mai ido kurin sahabin can faɗuwa, dan tsabar kaifin dafin da yake cikin wannan. To kowa yana da shi. Kana iya ka cinye matarka, kana iya ka cinye ɗanka. Yanzu za ka Allah baka wani ɗa, kana ɗauke da shi kurin kana ta zura mashi ido. Annabi ce kuma kaga abu ya burge ka, fa barri ka ce tabarakallah, masha Allah, la quwwata illa billah. In baka zaka cinye shi. La akwai wani bawan Allah shi ya cinye ɗansa, an gane? Babu asibitin duniya wanda bai je ba malam, ɗan bai samu lafiya ba. A ƙarshe suka haɗa wani malami a wani otal. Malamin sai ya tambaye ɗan ya ce masa, kai kana shakkun waye? Ce yake ina shakkun ma'aihina. Sai ma'aifin ya fara kuka, ya ce yanzu duk wahalan na sha a kanka ni ne abun shakku? Sai malam ya bayyana masa, a ba komai ne ba, kurin ina son tabbatar da wasu ababe ne. Sai ya kawo ruwa ma ma'aifi, ka yi arwalla. Ma'aifin ya yi arwalla, sai ya ɗau ruwan ya buga ruwan a bayan yaron. Da ya dake shi da ruwan, kurin yaron ya tashi, gefensa ne ya shanye. Kurin yaro ya tashi ya faɗi, ya tashi na ukun, kurin sai ya miƙe mal, aka ji wani abu kakarak a cikin jikinsa, kurin gashi tsab. Baban da guri zai sumbaci malami, malami ya ture shi. Allahu akbar! Kaga aqida. Amma wa'ancan da mala ce wali, la haula wala quwwata illa billah. To dan haka al'ainu haqq, annabi ce ba abin da yake sa mutum kabari bayan ajali kamar ido. Yanzu kana ga wasu, kana da wasu gabbai malam, kullun katte kana nuna ma mutane, wallahi ka kiyaye. An yi wasu shugabanni a wani zamani, wani shugaba ya kalli kansa, babu mai shekarunsa, shine ƙarami a ciki, kuma gashi masha Allah, cikin daren ya mutu. Shi ya cinye kanshi a cikin dare mutu. Kaga misdaq na hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka idan kaga abu ya burge ka, ce tabarakallah, masha Allah, la quwwata illa billah. Dafin ka ba zai tasiri a cikin sa ba. Gangan jikinka ma haka, idan ka kalli wata gaba ta burge ka, to kai maza maza ka ce tabarakallah, masha Allah, la quwwata illa billah. In baka zaka cinye gaba. Sai ka ji nan kullum yana ciwo mala, an yi maka maganin duniya duk baka warke ba, sai ya zama ajalinka. Allah sa mu gani. Da haka azkar ba abu ba ne wanda zaka yi sakaci da shi. Karatun Qur'ani ba abu ba ne wanda zaka yi sakaci da shi, dan babu jari mafi tsada kamar Qur'ani. Ka dage wajen hardan Qur'ani mala, zaka samu babban matsayi a gun Allah. Dan ahlul Qur'an su ahlullah wa khassatuhu. Khassatuhu kasance kana da alal aqalla in baka haddace ma hizbi 30 gangaram akan kamala. Wannan shine kimar ka a gun Allah. Dan duk wanda ya sha wahala akan Qur'ani kuma ya bi Qur'ani, in ka je kiyama malam, Qur'ani ba zai yarda mal a walakanta ka, shi zai zo ya shiga gaba ya ce Allah, wannan kam nawa ne, ni na hana shi barci, ni na hana shi hutawa, na hana shi raha a duniya. Amma kai wanda baka da alaka da Qur'ani, wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, ba zai san da kai ba malam. In ka zo gaban Allah ya tambaye shi a ce wane ka san shi? Ce kai ban ma gan shi a duniya. Ai ka shiga uku malam. To dan haka kasance kana da alaka mai kyau game da Qur'ani, muraja'a da hadda malam abu ne mai tsada, ba jari mafi tsada kamar Qur'ani. Kuma ka samu hadda shi ko hizbi 30 malam, kamar wasa da wannan jarin malam, ka kula da shi kullum ka yi muraja'a.
Amma malam, ka haddace Qur'ani ko hizbi 30, malam, kurin baka muraja'a, wannan kamar mutum ne ya je kasuwa ya ci riba mai ɗimbin yawa, sai ya bar ƙofin a buɗe ya je ya barci. Ƙofin duk, tagogin duk a buɗe malam, ɓarayi kuma suna leƙa. Ya abin zai kasance? Na'am. To haka wanda ya haddace ko ya haddace hizbi 30 ya zo yana sakaci, ya tai fada yana hira, kai ina kaga lokacin tafiya fada? Allah ya ce fa iza faraghta. Na'am. Allah ya ce idan ka gama lamuranka muhimmai wanda ba za ka rai sai da su ba, ya ce ka je kai wasan balo. Na'am, ko ka je kai bul. Wannan rashin sanin kimar lokaci ne malam. Fa iza faraghta, Allah ta fansab, ka duko wajen ibadar Ubangijinka, wa ila rabbika farghab, ka nemi alherin da yake ga hannun Ubangijinka. Amma kai malam, awa 2 ka je kana kallon abu shirme malam, gobe ka za gaban Allah ya tambaye ka akan umr, ai na ka bata lokacin da muka baka shekara 40, 50, ina ka kashe su? Me zaka ce ma Allah? Na kalli Ibro, na kalli Kulu, a gaban Allah zaka furta wannan? La haula wala quwwata, subhanaka allahumma ta'ala jadduka wala ilaha ghayruk.